Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce,
والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير.
Wallahu khalaqakum min turabin. Allah shine ya halicce ku daga turbaya. Halitta daga turbaya shine halittar Annabi Adam alaihi salatu wassalam, mun yi bayani a baya. Thumma min nutfatin, sannan Allah sai ya ci gaba da halittar ku zurriyarsa daga digon maniyi. Thumma ja'alakum azwaja, Allah sai ya sanya ku kuma maza da mata. Maza da mata. Wa ma tahmilu min untha, Allah ya ce ba wata mace da za ta ɗauki juna biyu, wala ta ba'u, ko ta haife abin da ke cikinta, illa bi ilmihi, Allah ce face da ilimin Allah. Lokacin da ta ɗauki juna biyun, Allah ya san abin da ta ɗauka. Inna Allah indahu ilmu sa'a.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
Inna Allah indahu ilmu sa'a, taqdimu ma haqquhu ta'khir. Allah shi kadai ya san yaushe za a yi tashin alkiyama. Mala'ikan da zai busa ƙahon da za a yi tashin duniya shi ma bai san yaushe zai hura ba. Inna Allah indahu ilmu sa'a, Allah a wajensa ne kadai ilimin alkiyama, tashin duniya yake. Wa yunazzilul gaisa, kuma Allah shi kadai ke saukar da ruwan sama, kuma shi ke da ilimi game da saukar ruwan sama. Ba wai a yi focusing a za a yi ko ba da a yi ba, a in za a yin lita nawa za a zubar. Wa anzalna minas sama'i ma'an bi qadarin.
وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض.
Baka ji mutanenmu suna cewa an yi ruwa kamar da bakin ƙwarya ba? Na ƙarya ne. Allah ya ce muna duba gwargwadon abin da zai amfane ku ne a saki. In an yi ruwa kamar da bakin ƙwarya, ai kowa ya tashi aiki. Allah ya ce mukan saukar da ruwa ne bi kadarin, ai bi kadril maslaha, gwargwadon abin da zai amfane ku. Sannan ruwan yau in an yi a Bauchi, lita nawa za a zubar? Allah kaɗai ya sani. Ruwan da zai zubar, lita nawa zai shige cikin ƙasa, lita nawa za a tare a yi girki da shi, lita nawa za a tare a yi wanki, a yi wanke-wanke da shi. Allah ce shi duk ya sani. Wa ya'lamu ma fil arham, sannan Allah shi ne ya san abin da ke cikin mahaifa. Ba wai ana maganan namiji ne ko mace ba, a namiji ko mace ko likitoci ba su gano ba, ai mala'ikan da Allah ya wakilta wa mahaifa shi ya san namiji ne ko mace. Annabi ya ce idan ciki ya cika wata 4, Allah kan turo mala'ikan da zai kula da mahaifan. Zai tambaye shi, ya Ubangiji, namiji ne ko mace? Ce mishi namiji ne ko mace. A rubuta arzikinsa ko arzikinta, shaƙiyi, sa'idi, aikinsa, ajalinsa da sauransu. Kaga ko da likitoci ba su gano ba, ai wannan mala'ikan shi Allah ya gaya mishi. To ba ana maganar namiji ne ko mace ba. Wa ya'lamu ma fil arham, shi yaron da aka ɗauka a cikin, a wani asibiti za a haife shi? A gida ne ko a asibiti? A ina zai yi primary school ɗinsa? A ina zai yi islamiyya? A ina zai yi secondary school ɗinsa? Zai je jami'a ko ba zai je jami'a ba? Ɗan kasuwa ne ko ɗan siyasa? Ma'aikacin gwamnati ne ko mai wa'azi ne? Matansa nawa? ‘Ya'ya nawa zai haifa? Maza nawa, mata nawa? Allah ya sani ko bai sani ba? Doctor, a TH kuma za ku iya wannan bayani. Allah ya ce to shi ya sani. Shine Allahu ya alamu ma tahmilu kullu unsa wa ma tagidul arham wa Ma tazdad.
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد.
Wa kullu shay'in indahu bimiqdar.
وكل شيء عنده بمقدار.
Alimul ghaibi wash shahadati al-kabirul muta'al.
عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال.
Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa. Allah ya san abin da kowace mace take ɗauke da shi a cikinta. Yaron zai amfane ka? Ba zai amfane ka ba, za ka mutu ka bar shi ba ka more shi ba. ‘Ya'ya nawa zai haifa? Arzikinsa, wadatarsa, wa ma tagidul arhamu, abin da mahaifa za ta tauye ta hanyar barin cikin. Wa ma tagidul arham, ko za a haife shi ba da cikakken halitta ba. Wa ma tagidul arham, ko za a haife shi ba lafiyayye ba. Allah ya ce duka na sani. Wa ma tazdad, da abin da za ta haɓakar da shi a haife shi lafiyayye. Allah ya ce ni duk na sani. Allah ya ce wallahu khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma ja'alakum azwaja wa ma tahmilu min untha. Allah ya ce ba wata mace da za ta ɗauki juna biyu wala ta ba'u ko ta haihu illa bi ilmihi, face da iliminsa. Wa ma yu'ammaru min mu'ammarin, kuma ba wadda za a tsawaita rayuwarsa, wala yunqasu min umrihi, kuma ba wadda za a rage rayuwarsa illa fi kitab. Allah ce face na cikin Lauhul Mahfuz. Wa ma yu'ammaru min mu'ammarin, wani sai ya haura shekara 100 a duniya. Wala yunqasu min umrihi, akwai kuma wadda minti 15 aka bashi zuwa duniyan da komawa duka. Duka ya zo duniyan ya bar duniyan minti 15 ne. Akwai mai awa ɗaya, akwai mai kwana ɗaya, iya abun da aka ɗiba mai zai zo duniya zai zo, amma kwana ɗaya zai iya koma. Akwai mai sati ɗaya, akwai mai shekara ɗaya, akwai mai 7, akwai 15. Allah ce duk na sani. Wani idan ya faɗo duniyan zai numfasa, amma ba zai wuce minti 10 ba, shi kuma nashi ta ajalinsa ya ƙare, sai ya koma. Allah ce to duka na san lissafi. Wani kuma a yi tayi da shi, a yi tayi da shi. Lokacin da aka haifi mamanka ma shi ya sani, kuma gashi nan kuna tare da shi. Haka ne. To duka Allah na nuna maka Allahntakansa shine Allah. Ai ba wadda ya isa ya shiga wannan sifar in ba Allah ba. Annabawa da su iya zama haka?
Na.
Mala'iku da su iya zama haka? Ba zai yiwu ba. Shi yasa ya cancanta shi kadai da bauta, domin shi kadai ne mai wannan ikon, shi kadai ne mai wannan ikon. Wa ma yu'ammaru min mu'ammarin wa la yunqasu min umrihi illa fi kitabi inna dhalika ala Allah yasir. Allah ce hakan kuma mai sauƙi ne a gun Allah. Allah ya samu dace. To jama'a sai mu kwana a nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora.
Amin.
Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.